Assalamu alaikum masu kallo na da sauraro na, ina mana barka da warhaka, ina mana barka da sake kasancewa da ni Sanuwa SK a cikin wannan bidiyo mai albarka. Wato wanda bidiyo ne wadda zai nuna mana, wadda zai koyar da mu yadda za mu dawo da passport ɗin da muka manta na email. Da dama akwai wanda suke manta email ɗinsu, wato na Gmail, su manta passport ɗinsu. Sai kaga suna yawaita min tambaya, da Allah yaya za mu yi mu dawo da passport ɗinmu, nayi nayi na gagara, ko kuma an sace min account ɗina, ya zan in dawo da shi, na gagara. Wani yakan kira ni, wani kuma kan turo min ta saƙonni dai ta ko ina yayi yawa. Sai naga ya kamata na yi bidiyo musamman akan wannan aiki. To alhamdulillah, yau Allah ban dama da iko zan gabatar muku da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwa ka, ina roƙon ka da ka danna subscribe, sannan ka danna min alamar ƙawa domin samun dukkan bidiyoyi na da zarar na ɗora. Idan a Facebook ne ka kalli wannan bidiyon ba kalli full ɗin shi, to ka duba comment na farko, zaka iya ganin wato link ɗin da zai kai ka YouTube channel ɗina, wato Alfarma TV, wanda za ga wannan logo. A cikin sa za ka samu dukkanin full bidiyoyi na wanda nake da zarar na ɗora su. Nagode, nagode, mu shiga cikin bidiyo.
Alaikum barka, kamar yadda na yi mana alƙawari cewa yadda za mu shiga cikin aikin shi ne, wato idan passport ɗinka ya ɓace kana son ka dawo da shi, wato passport na Gmail ɗinka, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ga yadda za ka yi ka dawo da shi cikin sauƙi insha Allah. Za mu yi shi daga farko har zuwa ƙarshen shi. Da farko dai za ka je ka nemi Play Store ɗinka ko kuma ɓangaren Gmail ɗinka, duka inda ka shiga daga ciki yakan iya yi. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, in na ce Play Store kowa ya riga san Play Store. Wato Play Store shine gurin da kake ɗauko, wato gashi nan wannan inda wannan tick yake yawo, akan shi za mu je mu yi clicking. Bayan mun shiga cikin sa kai tsaye kamar da kuke gani haka, sai mu zo wannan gurin ɗan tick nan. Wato ni da yake na riga na buɗe ne, yanzu zan nuna mana kamar misali ina so na yi another account. Kamar dai da kuwa sani haka yakan iya nuna masa guri. Idan nuna maka haka, wato zaka iya zuwa sai ka, kamar da kake gani haka, sai ka saka email ɗinka, password ɗinka. To bayan kun ɗan tsaya zai buɗe maka haka. To bayan idan ya buɗe maka haka, to yanzu ni misali na manta password ɗina ne na wani guri da nake so yanzu nan na faɗa. Wato gashi nan gurin nan, wannan email ɗin, gashi nan email na Shifa'ul Khairat, na manta email ɗinsa, ina so na dawo da shi. To ba tare da ɓata lokaci ba sai na zo na yi next. Bayan ka yi next sai ka ɗan tsaya kaɗan. So yanzu gashi nan misali na zo ni nan, bari in gwada saka wani password ɗin da dai na san ba zai yi ba kawai. Na san ma ba zai yi ba kawai, sai kawai in zo in saka shi kamar haka, kamar da kuke gani haka. Kaga sai tuna min ba zai yi ba, sai in zo in sake wani haka. Sai in ƙara turawa. Kaga dai duk ya nuna min to ba zai yi ba. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci sun zo wajen forgotten password ɗin nan. Wajen wannan forgotten password ɗin. Amma forgotten password abin da nake so ka fara riƙewa, sai ka tuna, sai ka saka password ɗin da zaka zo ka gwada sawa a wannan gurin ka gani. To sai yanzu na tafi na tura haka. To tunda dai bai bayyana dawo wajen forgotten password kai tsaye, sai yanzu in clicking akan nan gurin. Bayan ka haka zai tambaye ka akwai saƙon da zai fito maka wanda ka saka ɗazu bai ba. Sai so yanzu kaga nan dai zai tambaye ka cewa da yake na riga na yi recovery na wannan account ɗin, na riga na yi recovery, to yanzu zai tura min wannan code ɗin wannan line, zai tura min shi a cikin wani email ɗina. So kamar da kuke gani gashi nan sun riga sun tura min code ɗin a cikin wani account ɗina na Gmail, wato sun riga sun tura min verification gashi nan haka. To zan zo in ɗauki wannan lambobin nan gashi nan da suka ɗauka min nan, zan yi copy nasu. Idan na yi copy nasu kamar da kuke gani haka, zan zo na yi pasting nashi. Zan zo na yi pasting nashi a cikin wannan guri kamar yadda kuke gani haka. To yanzu kun ga na yi pasting nashi, to zan yi sending. Zan na tsaya kaɗan sakamakon yanayin network. Afuwan, yanayin network ne. So gashi yanzu ya nuna min ko you can update passport now if you forget it. So yanzu gashi nan, sai yanzu in zaɓa gashi nan continue ko kuma zan yi updating na passport ne. So yanzu bari na yi updating saboda a nan ne zan sake. Abin da ake da buƙata a lokacin da kake ƙoƙarin buɗe email, ka yi ƙoƙari ka yi recovery na account ɗinka da wani ɗan uwanka, abokinka wanda ka sani da account. To yanzu kamar da kuke gani gashi nan kai tsaye sai ka zo ka saka lambobin da kake da buƙata. Ka saka lambobin da kake da buƙata. Yanzu gashi nan kamar da kuke gani, bayan mun saka lambobin da muke da buƙata, mu zo mu yi saving a nan. To yanzu gashi nan zai nuna mana, idan zai yi zai nuna mana, in ma ba zai yi ba zai nuna mana. Sai mu ɗan tsaya kaɗan. So gashi ya nuna mana cewa shi wannan passport ɗin da zamu yi yana buƙata mu yi mix. To shikenan, ba tare da ɓata lokaci ba, kun ga yanzu ya nuna mana cewa passport ɗinmu ya riga ya yiwu, sai mu zo mu yi agree kawai. Sai ka ɗan jira kaɗan, yanayin network ne, afuwan.
Ina roƙonka, idan wannan shine farkon zuwan ka channel mai albarka, kai haƙuri ka nuna min subscribing, sannan ka min alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyi na masu matuƙar muhimmanci da zarar na ɗora. To shikenan, kamar da kuke gani, na riga na gama wannan aiki. Wato idan kai kuma baka yi recovery ba, kai tsaye lambar wayanka za ka saka a wajen. Idan ka saka number wayar da ka buɗe wannan account da shi, ta cikin shi za su tura maka OTP guda shida. Idan suka tura maka, kana zuwa kana saka wannan gurin, za su baka damar ka saka abin da kake da buƙata. Nagode, nagode, mu kasance tare da Sani YSK Tech, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.